Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Hangen Dala. Kuma shiri ne da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, inda a gefe guda shirin kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashin nan na 39 na kundin mulkin Najeriya. Alhamdulillahi, sunana Ahmad Rabiu Ja'en, wanda a cikin wannan shiri kuma muna tare da abokin aiki.
To sunana Abba Haruna. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To cikin yarda Allah tare da Abba Haruna za mu gabatar da wannan shirin. Abba, ya al'amuran zaɓe? Ka san yau fa muna kusan kwana 2 kenan bayan kaɗa ƙuri'a ta shugaban ƙasa, majalisar tarayya da kuma majalisar dattawa.
To zaɓe ne da kusan ɗan Najeriya ya san an fara shi ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata, har kuma zuwa yau wasu sun san makomarsu, wasu kuma suna ƙoƙarin sani, musamman 'yan takara na shugabannin ƙasa da suke a jam'iyyu daban-daban. A kusan zaka ga kamar sakamakon su ne ke dan wato daidai wani lokaci ake ƙoƙarin bayyanawa, ana kai ga faɗa mai sauraro, amma yawanci zaka ga cewar sanata, ɗan majalisar wakilai, yawanci kowa ya san
Mafi yawanci kowa ya san inda ya dosa. Ka san a can babbar cibiyar tattara sakamako ta ƙasa, a nan shi kansa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya zauna yake karɓar sakamako daga jihohi. Ya zuwa yanzu an karɓi jihohi da dama, wanda muna sa ran a wannan Talata za a ci gaba da wato karɓar sakamakon.
Ka san kuma dole sai ana yi dama ana duba na tsanaki ko kuma ɗan tafi hutu saboda uzurarka, wala Allah sallah da sauran wasu abubuwa da za su iya giftowa lokacin da ake gudanar da shi wannan karɓar sakamako. To kaga dole sai an je an ɗan ba wannan wato lokaci damarsa shi ma sannan a zuwa ɗora.
To kai kuwa Abba, kwana da kwanaki ba bacci, saboda a wannan gabar Najeriya ake so a yi wa aure. In ba Allah ya taimaka an samu miji na gari ba.
Kuma ka san kowane lokaci ɗan Najeriya musamman nawa a wannan lokaci fatan su kenan na ganin cewar an zaɓi shugabanni na gari kamar yadda ake faɗa, irin a makale a ce lallai sai wannan nan, kusan zaka ga yanzu duk babu shi.
Kaga sai a fara yaji kenan, Allah ya kiyaye. Gaskiya al'umma sun waye, musamman a wannan gabar. Zaka ga ɗan jam'iyya kaza a waccan kujera, ɗan jam'iyya kaza a waccan kujera, ɗan jam'iyya kaza a waccan kujera.
Zaka kuma mai mulki lokaci guda Allah ya dawo da shi ya ɗora wani sabo. Kaga shi ma wani baiwa ne da Allah ya wa ɗan Najeriya ta ganin cewar oke, yanzu an kai gabar da dan wai wannan ba shi da mulki na zaɓi mara mulki, ko dan wannan ba shi da kuɗi na zaɓi, ko ma dai menene, in mutum ba shi da kuɗi aka zaɓe shi sai kaga Allah ya ba shi. Ma'ana lokaci yayi na da ɗan Najeriya zai iya ganin sakamakon abin da yake zato ko yake so in dai har ya aiwatar.
In ka san shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha nana ta cewa za a gudanar da zaɓe cikin gaskiya da amana.
Free and fair election.
Wato zaɓe ne wanda yake kamar keke da keke kenan. Ka yi in Allah da za a baka abin da ka zaɓa.
To wala Allah a iya cewa wannan lokaci ya zo, duba da wala Allah zaka ga cewar yawanci jam'iyya mai mulki kamar mu a nan Kano, zaka ga cewar yawanci kamar majalisar wakilai da ta dattawa duk da an samu waɗanda suka dawo. Kaga za a iya cewa shi fata da shugaban ƙasa yake yi, Muhammadu Buhari, kusan a iya cewa abin nan ya tabbata.
Gaskiya Kano babu laifi, an yi wake da shinkafa. Ma'ana ka san a nan jihar Kano kusan wato kujerun majalisun tarayya kusan guda 18 ne. Dukkaninsu jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ce ta cinye su.
Gaskiya ne.
Inda a gefe guda kuma jam'iyyar APC mai mulkin jiha ta koma da wato guda shida. So ko a iyanan gurin, Abba, za ka fahimci cewa al'umma sun fara wayewa, an san mecece siyasa yanzu.
Baya ga wayannan zaka ga cewar majalisar dattawa da wato ake samun jiha mutum uku su wakilce ta, zaka ga a nan Kano, a Kano ta Kudu da Kano ta Tsakiya, zaka ga cewar duk 'yan jam'iyyar nan ne ta NNPP suka yi nasara. A ɓangaren Kano ta Arewa ne, Santoriya ta Arewa ta Baba Sani Garka, nan ne zaka ga cewar Sanata Barau ya kuma komawa.
Kaga nan Barau Jibrin To wannan dai gaskiya ba wani abu yake ƙara nuna ba illa wayewar al'umma da demokradiyya. A gefe guda, Abba, mu ƙara kallon zaɓe. Wato na'urar nan ta BVAS ta yi matuƙar ƙoƙari gaskiya.
Ka san kana so ka sauƙaƙa wa kanka sai ka ce biba.
Ai Biba, ka san Baba Gaza ya ce da ya je ya kalli Biba ya ce Biba, ta ce na'am Gaza.
Kaga ta san da zaman kowa kenan. Gaskiya wannan na'ura ta kawo wato ci gaba musamman wajen yin zaɓe da kuma sauƙaƙa zaɓen, wanda ba sai an tsaya ana ta Kwanda ko kuma wani abu wanda bai kamata ba.
Ci gaba matuƙa.
Duk da dai a wani wajen zaka ga akwai wannan matsalolin, wanda kuma in dai za a zo a duba ita biba din, ni ma in ta baban a zo a duba biban, zaka ga cewar za a gano mai matsalar. To amma yawanci zaka ga korafe korafe aka kai shi gaban wato mai bayyana zaɓe, a ina ga an gama batun cewar za a zo a yi korafi, duba da tun a mazaɓa da aka zaɓen yau ana ake ƙoƙarin inda korafi a warware shi.
A nan ake fara. Kuma kowane wakilin jam'iyya, wato agent, yakan sa hannu bayan kammala zaɓe.
To kuma kaga ama wakilin ka ya sa hannu, kuma ina batun korafi? Ai ya riga ya gama yadda da cewar wannan zaɓe yayi ya karɓa.
Wannan karan wato zaɓen an gudanar da shi ba tare da samun matsaloli ba, ba tare da wato irin wato ai ta jinkiri wajen mutum guda ɗaya a wajen minti 10. In ka je insha Allah, in dai na'urar nan ta yadda kai ne, za ka ga cikin minti 2, 3 mutum ya gammala kaɗa ƙuri'a sai tafiyarsa.
Ka san kamar mu da muka fita aikin duba ya zaɓen ke kasancewa cikin birni da ƙauyaku na wannan jiha ta Kano, tunda ka ƙananan hukumomi 44 ba inda da FM bata tura wakilinta ba. A kusan mu matsalolin da muka hango shine yawanci wasu wajajen ba a kawo kayan zaɓen da wuri ba. Wannan ne kawai, amma duk yawan mutanen wajen ana kawo kayan zaɓen da an fara, sai ka ga kamar an yi ruwa an ɗauke nan da nan an kammala da mutane.
Wato in ka ɗauke wani abu guda ɗaya, wato wajen mai kada ƙuri'a, ka san ana so duk wanda zai jefa ƙuri'a ko zai dangwala ya ɗan samu wani guri sirri wanda ba wanda zai gan shi ya zaɓi abin da yake so.
Wani ɗan akwati haka.
Eh, to a wasu wuraren gaskiya akwai ɗan ƙarancin waɗannan akwatuttunan, amma dai aƙalla magana ta gaskiya yanzu za a iya cewa INEC ta yi matuƙar ƙoƙari. Yanzu abin da ya rage wato zaɓen gwamna da majalisar jiha, wannan kuma za a yi shi ranar 12 ga watan wato Maris da muke tunkara. Abba, mu dawo batun al'amuran siyasar, mu kalli shi kansa Sanata Barau Jibrin. Sanata ne wanda ya yi hawan farko, ya yi na biyu, yanzu gashi al'ummarsa sun ƙara zaɓarsa a matsayinsa na wato hawa na uku, ɗan jam'iyyar APC ne.
Na'am. La'alla ne musu wani abu wanda suka gamsu da shi a wannan ƙananan hukumomi 13 da suke da shi, yasa suka kuma ba shi damar ya je ya kuma ɗorawa daga inda ya tsaya.
Dama ka san sunan fa wannan kakar, kakar kai da halinka.
Aiko gashi nan, saboda kusan a iya cewa a kujerun sanatoci kaga shi ne ya sha.
Game da wannan samun nasara da Sanata Barau Jibrin ya yi, akwai hadiminsa wato Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, wanda jigo ne a gidan tafiyar Sanata Barau Jibrin, kuma yana daga cikin 'yan kwamitin yada labarai na takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ya shigo da nuna godiya game da zaɓin da aka yi wa Sanata Barau Jibrin.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa wannan zaɓuɓɓuka da aka yi. Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa saboda gagaruman nasara da mai girma Sanata Barau Jibrin ya samu a wannan takara da aka shiga a karo na uku, wanda ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa. Bayan Allah da suka fito suka ba da gudunmuwarsu tun daga kan al'ummar mazaɓar Kano ta Arewa, maza da mata, dattawa, 'yan jam'iyya da duk masu ruwa da tsaki, da dakarunmu na rediyo da suka tsaya tsayin daka wajen tallata manufofi da ayyukan alkhairi na Sanata Barau Jibrin, ba abin da za mu ce sai dai mu gode masa. Kullum abin da muke faɗa, in Allah ya baka dama ka tausayi mutane, ka kyautata wa mutane. Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka, ya bauta wa al'umma, ya yi musu hidima, su ma mutane sun fito sun nuna masa halacci, sun taimake shi. Muna roƙon Allah ya riko da hannunsa, Allah ya masa jagora, ya ƙara ninninka ayyukan alkhairin da ya yi wa al'ummarsa. Waɗanda ba su samu dama muna addu'a Allah isa haka ya zame musu alkhairi. Waɗanda suka samu dama muna addu'a Allah ya riko da hannun su tsaya su gina mutane, su taimaki mutane. Waɗanda kuma suka tsaya suka yi biyu biyu, muna addu'a Ubangiji Allah ya taimake mu, ya agaza wa jam'iyyar nan zaɓe na gaba da za mu shiga na gwamna, Allah ya ba mu nasara. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da 'yan majalisun mu na jiha, Allah ya taimake su ya ba su nasara. Kuma muna kira in an tashi a kula sosai wajen danka kayan.
To Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, kamar da ka faɗa, jigo a gidan sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin.
Abba, mu je Kano ta Kudu.
Lokacin da wal'alla iya cewa sun yi sabon ango ko bayan kwashe shekara da shekaru, wal'alla ana tafiya a yanayi na bai ɗaya.
To kasan a wannan karan za a iya cewa jam'iyyar NNPP ita ce ta samu nasara, duba da ɗan takarar jam'iyyar na sanata kenan, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ne ya samu nasara wato da ƙuri'u mafiya rinjaye, inda ya kada abokin wato karawarsa na jam'iyyar APC, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Kuma jim kaɗan bayan samun wannan nasara mun jiyo Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sanata mai jiran gado ko?
Na'am, gaskiya ne.
Yana gudanar da wasu jawabai ga magoya baya.
In za ku iya tunawa, dama na ce haƙuri.
Ya yi magani. Kowa ka ji an ce haƙurinsa ya ƙare, to haƙurinsa ne ya ƙare. Da Allah da Annabi, tun shekaran jiya muke fama da abu ɗaya. Wato daɗin gobe. To ni an gama da nawa. Abin da ya rage wancan satin mai zuwa a zo a zaɓi Abba Gida Gida. A Sumaila a zaɓi Zubairu Hamza. A Garko a zaɓi Murtala Kadage. A Wudilla a zaɓi Ali Manaja. A Takai a zaɓi Hamza Safiyanu Kaciko. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske. Da Allah da Annabi, mun dakatar da wannan tuwar kada mutane su je su yi hatsari su faɗi a garin Munna. So muke yi a mori wannan zaɓen da aka yi. Da Allah kowa ya yi haƙuri a koma gida. Na san mutane sun gaji da yawa.
To baya ga wannan jawabai da yake gudanarwa shi zababben sanatan Kano ta Kudu kenan, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, shi kuma sanata wanda wala Allah iya cewa wanda ya yi a baya, wanda kuma wala Allah iya cewa yake kai domin ƙara shetenuwarsa ko kuma lokacinsa yanzu, wato Kabiru Ibrahim Gai, shi ma ya nuna Yawwa, ya fitar da saƙon cewar ya bi, ma'ana ya karɓi wannan sakamako, don haka yana ma taya shi Kawu Sumaila murna, kuma matun cewar wai aje kotu ko a yi korafi ya ce shi ba zai wannan ba, duba da wala Allah ya yi so ɗaya, ya yi so biyu, ya yi so uku, ya yi na huɗu, ya ce so ɗaya ka kai shi kotu kuma ya sha.
Dattako ba?
To da haka shi ma bai ga abin da zai sa ya je
To kai kuwa Abba, dama a majalisar dattawa yake, ka ku da inda dattijai suke Akwai dattaku a wurin.
akwai dattaku.
Bari mu ji jawabin wato Sanata Kabiru Ibrahim Gaya.
Sakamakon zaɓe da aka yi da ni da sauran 'yan takara da suka nemi kujera ta sanatan Kano ta Kudu, kullum na dogara ga Allah da abin da ya faru, kuma na taya shi Kawu Sumaila murna da zaɓe da ya ci, kuma na tabbatar masa cewa bayan da niyya an kai kotu ƙara. Na yarda abin da Allah ya yi, kuma ni na ci zaɓe har sau huɗu, kuma sau ɗaya kai na ƙara, sau uku ba da ya kai na ƙara. Sau da aka nema ba da niyya kai shi ƙara kotu akan na yi jayayya da abin da Allah ya yi. Ina kuma kira ga duka magoya bayan mu da suka bani goyon baya a shekarun nan masu ɗimbin yawa da kuma hayan suke yi, maza da mata, yara da manya, 'yan kasuwa da limamai da malamai, ne musu godiya ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah muna nan tare da su, duk abin da ya shafe su zai shafe su, ya shafe mu, a ringa ci gaba da saduwa insha Allah.
To Abba, kaji Sanata Kabiru Ibrahim Gaya.
To sai dan mu ce in dai da wata gudunmawa da wal'alla zai iya kawowa wannan yanki, musamman a aiki da shi sanatan da yake wannan lokaci, na san ƙofa buɗe take, zai iya bashi dama, kuma shi ma zai iya zuwa domin ya tallafa, zai kawo ci gaba da al'ummar wannan yanki da suke da ƙananan hukumomi 16.
Kasan daga cikin 'yan majalisar da suka koma akwai shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda shi ma kasan a wannan karo ya ƙara komawa.
To jim kaɗan bayan komawarsa ne shi ma muka jiyo jawabansa ga magoya bayan al'ummar wato Doguwa da Tudun Wada.
Ina mika godiya ga ilahirin jama'ar jam'iyyar APC na yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Ina so na ƙara mika godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin shi ne jagoran jam'iyyar mu, kuma ƙarƙashin inuwar jam'iyyarsa muka yi wannan nasara tare da goyon bayansa da kuma gudunmuwarsa. Ina mika godiya ta musamman ga mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Godiya ta ta musamman ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, kuma tare da girmamawa na kan kira shi abokina Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ina mika godiya ta musamman ga ɗan uwana Alhaji Murtala Sule Garo, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano kuma ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC mai albarka. Yan uwana mutanen ƙaramar hukumar Doguwa, yan uwana mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada, alhamdulillah, alhamdulillah.
To Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa. To daga yankin Doguwan dai akwai ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar ta Doguwa, wato Honorable Salisu Muhammad, wanda shi ma muka jiyo shi yana bangajiya ga al'ummar waɗannan yankuna na Tudun Wada da Doguwa bisa zaɓin Honorable Alhassan Ado Doguwa da suka ƙara yi.
Ni Salisu Ibrahim Muhammad, ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa. Ina miƙa godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama mai jin ƙai da ya ba mu wannan nasara gagaruma Da shugabanmu Right Honorable Alhassan Ado, kuma Majority Leader, ya ci zaɓen sa da aka yi ranar Asabar da gagarumar nasara. Wannan ya nuna cewar al'umma sun yarda da aikace-aikace da kuma wakilci da ake musu mai inganci a majalisar tarayya. Kuma bayan Allah subhanahu wata'ala da muke godiya, muna yi wa jama'ar mu da suka fito kwansu da kwarkwasarsu suka yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali. Muna kuma godiya ga ɗimbin magoya baya na wannan jam'iyya tamu ta APC bisa jajircewa da suka yi a wannan yaki namu da guraren waɗansu guraren da muka samu nasara. Fatanmu shine Allah ya riko ga hannun shugabannin namu Right Honorable Alhassan Ado, ya riko ga hannun shugabanni ga baki ɗaya da aka zaɓa na jam'iyyar APC. Mu kuma da za mu shiga wannan zaɓe nan da sati 2, Allah ka wuce mana gaba, Allah ka riko da hannun mu, kar ka bar mu da iyawa.
To Honorable Salisu Muhammad Dogo kenan, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa a zauren majalisar dokoki na jihar Kano.
Abba, ka san bayan su akwai ita ma jam'iyya mai kayan marmari ta yi sababbin angwaye, kuma cikin angwayenta akwai wakilin ƙaramar hukumar Gwale mai jiran gado kenan, Honorable Garba Ibrahim Diso.
Tsohon ɗan majalisa da ya riƙe a baya, wala Allah lokaci ya zo ya sauka, yanzu ya kuma yin komi.
To ka san a wannan gabar za mu iya cewa wala Allah ko akwai wasu abubuwa ko aikace-aikace da ya hango wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da ya kamata a ce an musu ba a yi musu ba, wala Allah shi yasa ya ce bari ya ƙara komawa. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, ka san a wannan karan fa za su tsammaci aikace-aikace da dama. Na haka ƙalubale za a ce kenan ko kuma?
Ƙalubale dole zai zama ƙalubale, kuma kaga kamar yadda na ji kwanaki ana faɗa cewar wai Gwale ba ta ɗan majalisa yayi huɗu a jere, yayi takwas a jere kai.
Ai dan majalisa ɗaya take aikawa, in ta aika ta tura ta je.
Wala Allah inda rabo ka koma.
Duk da cewa ɗan majalisa mai kai ma shi ma yayi iya nasa ƙoƙarin gaskiya wajen gudanar da aikace-aikace. Amma Honorable Garba Ibrahim Diso, ɗan majalisar tarayya mai jiran gado a ƙaramar hukumar Gwale, mun jiyo shi yayi wasu jawabai jim kaɗan bayan samun nasara.
Ina godiya ga dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da shugabanni na jam'iyyarmu NNPP mai kayan marmari da dukkanin maza da mata, yara da manya, da goyon baya da suka bani da kuma suka fito suka kaɗa mana ƙuri'a har Allah ya sa na sami nasara. Jama'a sun yi halacci, kuma wannan halacci insha Allah ta'ala zai zama alheri a gare su, kuma Allah da za mu saka alheri da alheri. Haka kuma ina godiya da Allah ya sa aka yi zaɓe cikin lafiya da kwanciyar hankali, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Ina godiya ta musamman ga jagora na, jagoranmu mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma muna sa rai shi zai zama shugaban ƙasa a wannan lokaci in Allah ya yarda. Haka kuma ina godiya ga mai girma zababben gwamnanmu Injiniya Abba Kabir, wanda muna sa rai nan da sati 2 shi ne zai jagoranci gwamnatin jihar Kano. Da haka kuma ina godiya ga dukkanin jagorori na ƙaramar hukumar Gwale.
To Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, sabon ɗan majalisa da zai wakilci ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar dokoki ta ƙasa.
Abba, ka san a dai yankin Kano ta Kudu akwai wato yankin Gaya Ajin Gida Albasu, inda aka jiyo kamar yadda Lawan Sofe yake cewa ɗan Islamiyya ya sayyadi.
Dan masanin Gaya.
Dr. Gali Mustapha Tijjani shine ya samu nasara a wannan yanki.
To Dr. Gali Mustapha Tijjani Panda shi ma Allah ya ba shi dama ya zama ɗan majalisar da zai wakilci wannan ƙananan hukumomi uku, Gaya, Ajin Gida, Albasu, a zauren majalisar dokoki ta ƙasa.
Shi ma ya gudanar da jawabai ga magoya bayansa jim kaɗan bayan samun nasara.
Wannan zaɓe da ya gabata, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka yi zaɓe lafiya kuma aka gama lafiya. Kuma muna gode wa al'ummar Gaya Ajin Albasu da kowace mazaɓa da Allah ya kawo wannan canji. Wannan canji Allah ya da mai alkhairi ne. Kuma wannan ya nuna cewa al'ummar Gaya Ajin Albasu sun fahimci cewa jagoranci da ake yi wadda ba daidai ba, an canja ma kansu. Kuma da yardar Allah da Allah ya ba mu nasara, za mu ƙoƙari ya baki ƙoƙarinmu da addu'ar jama'a da addu'ar iyaye da sahalewar Allah subhanahu wata'ala tabbatar mun kwatanta adalci ga al'ummar mu. Baya da haka, ina ga al'umma duk inda haƙƙin Gaya Ajin Albasu yake, da yardar Allah zan wuce gaba mu ga cewa an yi ƙoƙari an samo shi kuma an taimaki al'umma. Muna godiya, Allah Ubangiji ya sa wannan abun shine alkhairi ga dukkan al'umma.
Dr. Gali Mustapha Panda kenan, ɗan majalisa mai jiran gado shi ma a wannan lokaci daga Kano ta Kudu.
To Abba, ina ga mu ƙara komawa ƙaramar hukumar Gwale, duk da ɗazu har mun irin abin da Bature yake cewa jumping.
Mun tsalle.
Mun yi tsalle mun tafi wata ƙaramar hukumar. A ƙaramar hukumar Gwale kuma mun jiyo ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar, Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo na jam'iyyar APC.
Wanda da yake a jam'iyyar PDP, ya iya cewa kenan, tunda wala Allah ba a dawo jam'iyyar kayan daɗi da shi ba, ya ce shi ba da shi ba.
Ya koma jam'iyyar APC ba. Mun jiyo shi na godiya ga Umar jihar Kano bisa yadda ya ce sun zaɓi jam'iyyar APC a matakai daban-daban.
Godiya game da ban gajiya ga daukacin al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa yadda suka fito ranar Asabar da ta gabata suka zaɓi jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Sakamakon zaɓen ya yi nuni da cewa insha Allahu ranar zaɓen gwamna al'ummar jihar Kano za su fito su zaɓi cancanta, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, tare da 'yan majalisunmu na jihar Kano, 'yan takararmu guda 40, domin su ne ingantattun 'yan takarar da suka cancanci a zaɓe su. Duk da mun ji irin yadda Hajiya Naja take bayani a shekara ta 2019 yadda suka haɗa kai da 'yan Kwankwasiya suka yi wa Atiku Abubakar suka kayar da shi da gangan, kuma ta ce wannan alkawari ne da suka ɗauka tare da cewa za su yi biyan bashi. To wannan biyan bashi da suka zo za su yi a bana shine ya sa muka ga abubuwan da suka faru. Za mu ɗauki matakan gyara kafin ranar zaɓen gwamna insha Allahu. Kuma ina so in tabbatarwa da duniya cewa wannan biyan bashi da ake so a yi wa 'yan Kwankwasiya don ganin cewa APC bata kai ga nasara ba, insha Allahu haka ba za ta faru ba, domin jagororinmu na jama'iyyar APC za mu haɗu mu dage ba dare ba rana, raguwar kwana 12 nan da suka rage za mu zage dantse mu tabbatar da cewa jama'iyyar APC ta yi nasara.
To Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo kenan, dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar dokoki tamu ta nan Kano.
Abba, ka san a batun takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso akwai ɗan takara Honorable Ambassador Hassan Samegu, shi ma ɗan takara ne a jam'iyya mai zakara.
To.
Ka san ko ba ko bai za a sha dabge ko.
A to kuma bayan wannan kuma lokacin sallah asuba yayi zaka ji ana kukuruku.
Mun jiyo shi shi ma na jawabi ga magoya bayansa inda ya ce ya karɓi kaddara, sannan kuma yana fatan wato wanda ya samu nasara ɗin ya zamar wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso alkhairi.
Shine fatan wanda wala Allah wannan ka iya sawa a amfana gaba ɗaya, ma'ana amfani juna, in shi ma da wata gudunmawa da zai bashi, kaga ƙofa abu take a yanayin kalamansa kenan.
Ni Ambassador Hassan Dangana Samegu, wanda ya takar majalisar ƙasa a ƙarƙashin tsohon jam'iyyar APGA mai alamar zakara, na yau magoya baya da masoya da masu fatan alkhairi ban gajiya da godiya, fatan kowa ya koma gida lafiya, wanda kuma Allah ya bashi nasara, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya sa abin zama alkhairi ga shi ga al'umma karamar kuma Kumbo baki ɗaya. Nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya zauna mu da ƙasar mu lafiya.
Ambassador Hassan Samegu kenan, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso. A ƙaramar hukumar Dala mun jiyo Honorable Ali Rabiu Aldadi, ɗan takarar majalisar jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai ɗan mukulli.
Wanda ya zo yana kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Dala da su marawa jam'iyyarsa ta PRP baya, tunda ya ce yanzu wannan zaɓen da aka yi wani manuniya ce ta wayewa ga al'umma da suke kallon mutum ba wai jam'iyya ba, ma'ana yana kira da su kaɗa mai ƙuri'a a lokacin zaɓen gwamna da ke tunkarowa, tunda kaga su tare za a gudanar da nasu zaɓen.
A ranar 12 ga watan Maris da za mu shiga ba.
Wannan ya tabbata mana da cewa daga dukkan alamu bana al'umma za su yi mutum ne ba jam'iyyarsa ba, domin mun ga yadda al'amura suke kasancewa. Saboda haka muna fata Allah ya sa a ci gaba da tafiya a haka, kada wani abu ya firgita mutane. Kuma idan Allah ya kai mu ranar Asabar ta sama, a fito a sake kada ƙuri'a, musamman ni da nake takara a wato a karamar hukuma ta Dala a ƙarƙashin tuta ta jam'iyya ta PRP Nasara mai alamar dan mabudi. Jama'a ku fito a ci gaba da yi wa Malam Aminu Kano kara, domin irin al'amuran da jam'iyyar PRP ta yi a baya, to alhamdulillah gashi yanzu Allah ya dawo da ni a matsayina na jikansa, na da na ɗauko wannan jam'iyya. Saboda haka dukkanin mutanen da suka san cewa jam'iyyar PRP ta yi musu rana, ta yi abin da ya kamata, to a zo a rama wa kura aniyarta, domin ku ga magajin malam ya sake dawo, za mu zo mu ci gaba da takara insha Allah.
Kana ganin za ku iya sauke nauyi irin wanda Malam Aminu Kano ya ɗauka?
Biiznillahi, domin kuwa jini bi yake. Malam Aminu Kano kowa ya riga ya san abin da ya a wancan lokuta, kuma alhamdulillah gashi lokaci ya yi ƙarfi ya kawo, kuma akwai zuciya da take tattare da ni irin tasa, kuma al'ummar garin Dala sun san wane ne ni, sun san abin da zan iya da kuma abin da ba zan iya ba. Saboda haka biiznillahi muna sa rai nauyin da al'umma suke shirin dorawa za a yi ƙoƙari da taimakon Allah za a sauke na daidai gwargwadon iyawa.
Ana magana akwai jam'iyyu manya da su iya baku ƙalubale, ya kuke kallon wannan barazana?
Wannan ba zai zama barazana ba, domin ga abin Mamaki idan aka duba jam'iyyar da Dr. wato Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma gashi al'umma sun zo sun yi. Sannan haka a jam'iyyar ma da ta gallabi al'umma ba a jin daɗin ta, kuma gashi a ciki saboda akwai wasu nagartattu a ciki, kuma Allah ya ba su dama su ma sun zo sun haye. Saboda haka idan har ma jam'iyya ake bi, to bai kamata a ce al'umma sun guje jam'iyyar PRP.
Abba Kaji, Honorable Ali Rabiu Ali Dadi, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dala ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai ɗan mukulli.
Wannan haka yake.
Ina ga ya kamata mu sallama da masu sauraro duba da yanayin lokaci.
To masauraro, Abba Haruna shine sunana, da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
To Abba, ka san kafin mu sallama akwai abokan mu'amalar wannan teburi, akwai ɗan Lami baban kwamanda da ya rabauta da mukamin SSA a wannan gwamnati. Haka shi ma Honorable Awali Bala Makwarari shi ma ya rabauta da mukamin SSA a wannan gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna taya su murna. To masu sauraro, a madadin shi kansa Abba Haruna Idris da muka kasance tare da shi a cikin wannan shirin, sai jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'yan sunana, nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.